Cikin labarin za ku tarayya za ta kashe naira biliyan 4.5 a matsayin sayan maganin kashe kaifin cuta mai karya garkuwar jiki. Hukumar NDLEA ta kama wani kwashe shekaru yana hada-hadar miyagun ƙwayoyi a nan Kano. Mutane huɗu ne suka mutu yayin da wata 13 suka jikkata a wani mummunan haɗarin mota da ya auku a jihar. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa shugaban Afirka ta Kudu ya buƙaci Elon Musk ya yi wa Trump cikakken bayani kan asalin abin da sabuwar dokar filayen ƙasar ta ƙunsa. Masu Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa cikin labaran ƙasa da na ƙetare. Yau dai muna Talata, 5 ga watan Sha'ban, shekara ta 1446 bayan hijirar fiye halitta. Daidai kenan da 4 ga watan Fabrairu shekarar 2025 miladiya. Sai gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Jamila Siyoji Adam da kuma abokin aiki
Ahmad Kabo Idris. Mai sauraro, barka da wannan lokaci. Shugaba Bola Tinubu ya rattaba hannu akan ƙudurin neman kafa hukumar raya Arewa ta Tsakiya a matsayin doka. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ne bayyana hakan yayin zaman majalisar na yau Talata. A cewar wasiƙar da shugaban ƙasar ya aike, ya kuma rattaba hannu akan ƙudurin kafa kwalejin kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya a garin Rano, jihar Kano, da kuma jami'ar kimiyyar lafiya ta tarayya kenan da ke Tsafi a can jihar Zamfara.
Ta gefe guda kuwa, yayin zaman majalisar wakilai na yau Talata, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ki amincewa da dokar samar da jami'ar tarayya ta ilimi ta 2024 a garin Numan na jihar Adamawa. Kin amincewar da shugaban ƙasar ya yi akan ƙudurin na ƙunshe ne a wata wasiƙa da aka miƙa majalisar wakilai, kuma mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu ya karanta. Idan za a iya tunawa cewa ƙudurin wanda ɗan majalisa mai wakiltar Adamawa ta Kudu Binos Yaro ya ɗauki nauyinsa, majalisar ta amince da shi ne a shekarar 2024 kuma ta miƙa shugaban ƙasa domin buƙatar ya amince da hakan.
To bar kuma mu tsallaka majalisar dattijai, inda majalisar dattawan ta rushe wasu kwamitocinta nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Da yake jawabi yayin zaman majalisar a yau, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana jin daɗinsa da zaman kare kasafin da aka kammala, ya kuma yaba wa 'yan majalisar akan aikin da suka yi. Akpabio ya bayyana Abdul Ningi a matsayin shugaban kwamitin majalisar dattawa kan hukumar kula da gyaran titunan ƙasar nan FERMA, da Hussaini Babangida matsayin shugaban kwamitin hukumar raya yankin arewa maso yamma, da Sanata Orji Uzor Kalu a matsayin shugaban kwamitin hukumar raya kudu maso gabas. Sauran sun haɗa da Titus Zama a matsayin shugaban kwamitin majalisar dattawa kan hukumar cigaban arewa ta tsakiya, da Natasha Akpoti Uduaghan a matsayin shugaban kwamitin kula da 'yan Najeriya mazauna ƙetare da ƙungiyoyi masu zaman kansu, da kuma Victor Ome da aka zaɓa a matsayin shugaban majalisar dattawa kan hukumar gidaya ta ƙasa, da Mai Doki Musa a matsayin shugaban kwamitin majalisar kan wasanni, da Austin Okwado wanda zai shugabanci kwamitin majalisar dattawa kan rundunar sojin saman Najeriya.
To wani yunƙurin magance sayan ƙuri'u da sauran kurakuran zaɓe, an buƙaci ƙungiyoyin fararen hula da su sanya ido sosai kan harkokin jam'iyyun siyasa. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, Farfesa Muhammad Yakubu, shi ne wannan kira a yau yayin taron hukumar da ƙungiyoyin fararen hula na shekara 3 a Abuja. Ya jaddada buƙatar sa ido kan zaɓen fidda gwani na jam'iyyun siyasa saboda wasu matsalolin da ke faruwa da kuma barazana ga amincin tsarin gaba ɗaya. Da yake nasa jawabin, shugaban hukumar INEC ya ƙara da cewa hukumar na samun ci gaba a shirye-shiryen taron tunkarar zaɓen gwamnan jihar Anambra da aka shirya gudanarwa a ranar 8 ga watan Nuwamban 2025 da kuma zaɓen majalisar ƙananan hukumar da aka shirya gudanarwa a ranar 21 ga watan Fabrairu 2026. Da yake magana a madadin ƙungiyar fararen hula, Mr. Ezima Nwago, na abokan hulɗa su sake fasalin zaɓe, ya kira da a ƙara sanya ido tare da alƙawarin aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar INEC da sauran masu ruwa da tsaki domin gudanar da zaɓe mai inganci.
Ita kuwa majalisar zartaswa ta gwamnatin tarayya ta amince da ware naira biliyan 4,500,000.
Siyan maganin kashe kaifin cuta mai karya garkuwar jiki domin tallafawa 'yan Najeriya masu ɗauke da cutar a ƙasar nan. Daukar matakin na zuwa ne bayan da gwamnatin Amurka ta dakatar da tallafin da take bayarwa a ɓangaren, inda ta janye kuɗaɗen da aka ware ma ɓangaren a matsayin tallafi ga ƙasashe masu tasowa, ciki har da Najeriya. Kasafin kuɗin da gwamnatin tarayya ta amince da shi ya amince da sayan fakitin maganin kashe kaifin cutar har guda 150,000 a cikin watanni 4. Da yake magana dangane da amincewar da majalisar zattaswar ta yi, ministan lafiya Ali Pate ya ce matakin ya jaddada kudurin Najeriya na tabbatar da ci gaba da samar da maganin domin ceto rayukan mutane da suka kamu da cutar.
Ta wani ɓangare kuwa, ma'aikatar kula da harkokin mata ta ƙasa tare da haɗin gwiwar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS sun fara aikin tantance abubuwa masu larurar yoyon fitsari ke buƙata don tallafa musu. A lokacin da tawagar ta isa jihar Katsina, ta ziyarci ma'aikatar kula da harkokin mata da ta lafiya a jihar ta Katsina, inda tawagar ta samu tarba daga manyan sakatarorin ma'aikatu Dr. Nura Banya da Dr. Ahmad Tijjani. A cewar tawagar, za a fara gudanar da wani taron bita na kwanaki 3 mai taken kawo ƙarshen yoyon fitsari a Najeriya, wanda zai fara gudanar da wayar da kan jama'a game da musabbabi da kuma illolin yoyon fitsari da bayar da kulawar lafiya da kuma tallafin kuɗi ga mata da 'yan mata da abin ya shafa a jihar. Jami'in kula da shirin Ilyasu Zubair ya bayyana larurar yoyon fitsari a Najeriya a matsayin babban abin da ya shafi kiwon lafiya, inda ya bayyana cewa sama da mata 500 ne za su amfana da shirin a jihar ta Katsina.
To daga ta duk ɗakin kara barko mu dawo ta Dabo Cigari, inda gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin magance matsalolin da ke tattare da kai ɗaukin gaggawa dangane da mace-macen mata masu juna biyu da jarirai a faɗin jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Abubakar Labaran Yusuf ne ya bayyana hakan a lokacin mika takardar kirkiro da fasahar rage mace-macen mata masu juna biyu. Kwamishinan, wanda ya samu wakilcin babban sakataren ma'aikatar Pharmacist Aminu Bashir, ya ce gwamnatin jihar za ta haɗa kai da ma'aikatan da abin ya shafa domin inganta ayyukan ɗaukar marasa lafiya da kuma hanyoyin shiga asibitoci a faɗin jihar. Da yake jawabi, shugaban tafiyar da harkokin mulki na jihohin ko kuma jihar kenan, Dr. Ashiru Adamu Abubakar, ya ce halin yanzu ƙananan hukumomi 172 ne ke ɗauke da kashi 75 a cikin 100 na nauyin mace-macen mata masu juna biyu a ƙasar nan, inda jihar Kano ce kaɗai wasu na da ƙananan hukumomi 18 ciki har da 172 da ke bayar da gudunmawar wannan gagarumar barazana.
Taron kuwa, gwamnatin jihar Kano ta jaddada ƙudurinta na inganta tsarin koyar da ilimin Alkur'ani a faɗin jiha. Kwamishinan ilimi na jihar Dr. Ali Haruna Makoda shi ne bayyana haka a yau Talata, yayin da ya karɓi bakuncin shugabannin ƙungiyar iyaye da malamai ta makarantar gwamnati mai lakabin Altafizu da ke garin Kiru. Dr. Makoda ya jaddada cewa gwamnati mai ci ta baiwa ilimin ƙuri'a fifiko, inda ya ƙara da cewa ta dukufa wajen ganin cewa makarantu Alkur'ani da na Islamiyya sun samu yanayi mai kyau na koyo da koyarwa. A cikin wata sanarwa da kakakin ma'aikatar ilimi ta jihar Balarabe Abdullahi Kiru ya fitar, ya ce sun je ofishin kwamishinan ne domin yi masa bayani kan shirye-shiryen makarantar na gudanar da bikin sauka Alkur'ani mai girma da aka shirya yi a ranar 9 ga watan Fabrairu 2025.
Ita kuwa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta kama Nuhu Baba mai shekaru 75 a duniya bisa samunsa da hannu a sha da kuma safarar miyagun ƙwayoyi. A cewar sanarwar da aka fitar a yau ta bakin kakakin hukumar Sadiq Muhammad Mai Gatari, an kama Baba ne a ƙauyen Tumbau na ƙaramar hukumar Gezawa. Mai Gatari ya ce jami'an su sun kwato haramtattun ababen da suka haɗar da tramadol da tabar wiwi da ƙwayar diazepam da Exol 5 da wasu miyagun ƙwayoyi. Kakakin ya bayyana cewa bayan bincike, Baba ya shaida wa hukumar cewa ya shafe shekaru 2 yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyin.
NDLEA reshen jihar Kano. To, wannan dattijo da muka kama ɗan shekara 75, wato Nuhu Baba, a wani ƙauye na Tumbau da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Dattijo ne wanda ya tabbatar mana da cewa ya shekara sama da 2 yana wannan sana'a, kuma yana sai da abubuwan da suka kama daga ƙwayar tramadol, pregabalin, exol wato fara kenan, a rungumi zaki, sholisho da kuma tabar wiwi. Wannan dattijo kuma ya bayyana mana cewar a cikin waɗannan abubuwan da yake siyarwa kaf babu wanda baya sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sadiq Mai Gatar kenan, kakakin hukumar NDLEA a nan Kano.
To jihar Delta kuwa, gwamnatin jihar ne ta kaddamar da wani shiri na yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a makarantun sakandare da kuma manyan makarantu a faɗin jihar a yau Litinin, wanda aka yi lakabi da "Babu amfani da magunguna sai dai rayuwa cikin ƙoshin lafiya domin samar da makoma mai kyau", yayin da ofishin yaɗa labarai da kuma sadarwa na jihar ke jagorantar gangamin. Da yake kaddamar da shirin, kwamishinan lafiya Dr. Jesu Anajo ya ce gwamnati na duba yiwuwar ɓullo da kayan gwajin magunguna ga ɗalibai da ke neman shiga manyan makarantun jiha. Kazalika ya kara da cewa gwamnati na haɗa kai da hukumar NDLEA da sauran masu ruwa da tsaki domin aiwatar da yaƙin da ake ƙarshen miyagun ƙwayoyi a faɗin jiha.
A nan kuma an gurfanar da dakataccen basaraken gargajiyan nan na Orolife Ifo, Oba Adeosomi Ogunjobi, a gaban kotun majistare ta Ifo. Abiwale, wanda rundunar 'yan sanda ta gurfanar da shi a gaban kuliya a yau, yana fuskantar tuhume-tuhume guda uku da suka hada da laifin hada baki da cin zarafi da kuma ta da husuma. Matakin ya biyo bayan dakatar da shi da gwamnatin jihar Ogun ta yi bisa zargin sa da rashin nuna adalci bayan zargin cin zarafi da kuma barazanar kashe wani dattijo mai suna Mr. Ariola Abraham. Sai dai an ba da shi beli yayin da aka ɗage sauraron karar zuwa ranar 6 ga watan Maris domin ci gaba da sauraron karar.
Jami'an rundunar sandan ƙasar nan shiya ta biyu sun kama wani ma'aikacin otal a Lagos mai suna McDonald Okpara bisa zarginsa da laifin cin zarafin wasu yara maza guda biyu. An kuma kama wani jami'in ɗan sanda da ke aiki a Isheri Oshun bisa zarginsa da rubutun bayanan likita da kuma rahoton bogi akan wani lamari. Okpara, wanda a ya bayyana a matsayin mamallakin otal ɗin Empire da ke unguwar Ijebu a Lagos, ana zarginsa da laifin cin zarafin yaran wanda suka kasance ɗaliban makarantar sakandare. Mai magana da yawon shiya ta biyu ta rundunar 'yan sanda ya kasa, Ayuba Umma, ya faɗa mana ma labarai cewa ana ci gaba da gudanar da bincike akan wannan lamari, yayin da domin a fara duk da kuma ɗan sandan da suke koma yanzu.
To a wani labarin kuma, hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya NCAA ta gayyaci mukaddashin manajan kamfanin jiragen sama na Kenya, wato Kenya Airways kenan, kan wata sa'insa da aka samu tsakanin wata fasinja da ke shirin tafiya ta cikin jirgin. Wani faifan bidiyo da Tunde mashawarci na musamman ga ministan sufurin jiragen sama ya wallafa a ranar Litinin ɗin da ta gabata ya nuna yadda aka samu wani cece-kuce tsakanin ma'aikatan kamfanin jirgin na Kenyan Airways da wata fasinja 'yar Najeriya mai suna Omisore. Da yake mayar da martani ga Mashhur ta hanyar wallafa saƙon X, kamfanin Kenya Airways ya ce an hana fasinjar shiga jirgin ne saboda an gano cewa ba ta da takardar izinin shiga ƙasar Faransa, wanda ke da buƙatar shiga kowace ƙasa ta Tarayyar Turai. A cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar, kamfanin ya bayyana cewar kamfanin jirgin na Kenya Airways ya samar da wata dama ta daban ta bi ta London zuwa Manchester, amma kuma Omisore ta ki amincewa da hakan, wanda ya kai ga samun musayar yawu a tsakanin su.
Wani mummunan hatsarin mota da ya auku a hanyar Age zuwa Lapai jihar Neja ya zama sanadiyar rasa rayukan mutane huɗu tare da jikkata wasu guda 13. Mummunan hatsarin wanda ya auku a kusa da makarantar Alfarma International da ke karamar hukumar Age ya faru ne sakamakon taho gama da wasu manyan motocin tirela guda uku suka yi, yayin da ɗaya daga cikinsu ta kasance ta ɗaukar dabbobi. Wata sanarwa da daraktan hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Neja, Abdullahi Babara, ya fitar a yammacin yau Talata ta ce hatsarin ya auku ne bisa gudun washe sa'a. Hatsarin na taho gama ne da motocin suka yi a tsakaninsu, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum biyu nan take, yayin da sauran kuma suka ci suke gadon asibiti.
To ƙarfe 7 har da mintuna 14 a garin Tsira da Matarka da ke can jihar Jigawa, haka abin yake a kwarin Gogau da ke karamar hukumar Fagiya nan Kano. Shi da ke nan da mintuna 14 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran ƙasa da na ƙetaren ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro yana da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka a dandalinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Tunanin marhabin za mu dangana ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka.
Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya yunkuro don sasanta takaddamar da ke tsakaninsa da sabuwar gwamnatin Amurka akan wata sabuwar dokar filaye ta hanyar yin magana da Elon Musk. Mr. Musk dai na hannun daman shugaban Amurka Donald Trump ne, wanda a ranar Lahadin da ta gabata ya yi barazanar yanke duk wasu kuɗaɗe da za a bawa Afirka ta Kudu a nan gaba saboda zargin da ake yi mata na ƙwace filaye da kuma mugunta ga wasu daga cikin al'ummar ƙasar. Hamshakin attajirin ɗan asalin ƙasar Afirka ta Kudu ya bi sahu wajen shiga sukar da ake yi masa ta dandalin sada zumunta na X bisa matakin da Ramaphosa ya ɗauka ga dokokin mallakar ƙasa da suke kallo a matsayin wariyar launin fata ne. Ofishin Ramaphosa ya ce a cikin kiran da aka yi wa Mr. Musk, shugaban ya lalata ka'idojin da kundin tsarin mulkin ƙasar Afirka ta Kudu ya shimfiɗa na mutunta doka da adalci da daidaito da kuma tsarin da ya kamata.
Turai yanzu da yana ƙasashen ƙetare, inda yake ci gaba da tattaunawa kan mataki na gaba na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, inda aka bai da hankali kan sakin mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma janye sojoji. Kakakin ƙungiyar Hamas ya tabbatar a ranar Talata cewa an fara tattaunawa kan kashi na biyu na yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka fara a ranar 19 ga watan Janairu bayan shafe watanni 15 ana fafata yaƙi. Kashi na farko ya haɗa da dakatar da yaƙin da sakin wasu mutane Isra'ila da aka yi garkuwa da su da kuma sakin fursunonin Falasɗinu. Ana sa ran mataki na biyu zai mai da hankali ne kan batun sako sauran mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma janye sojojin Isra'ila daga Gaza. A gefe guda kuwa, ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce wata babbar tawaga za ta je birnin Doha na ƙasar Qatar domin ci gaba da tattaunawa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, Najeriya ta kaddamar da haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu samar da hanyoyin sadarwa na Broadband Alliance a hukumance, wanda ke nuna wani muhimmin mataki na ciyar da sauye-sauyen zamani na ƙasar gaba. An tsara wannan yunkurin ne don haɓaka fasaha a Najeriya da kuma magance giɓin da ke tattare da hanyoyin sadarwa a ƙasar nan. Mataimakiyar shugaban hukumar kula da harkokin sadarwa ta Najeriya, Aminu Maida, ita ce ta bayyana hakan a yayin ƙaddamar da ƙungiyar a yau Talata a jihar Lagos. Dr. Maida ta jaddada cewa samar da ƙungiyar NBNA ba iya faɗaɗa hanyoyin sadarwa ba ce, har ma da shimfiɗa ingantaccen tsari na dogon lokaci da kuma ci gaban fasahar sadarwa a faɗin ƙasar nan. Wannan mataki, ta ce, ana sa ran zai ciyar da makomar fasahar sadarwa ta al'umma gaba, wanda zai ba da damar yin aiki da sabbin fasahohin da suka bujiro a wannan zamani.
Ga labaran nishaɗantarwa.
Ministan Al'adu da Yawon Buɗe Ido Hannatu Musawa ta sanar da kafa kamfanin samar da ababen more rayuwa na kere-kere da yawon buɗe ido. Kamfanin yana da niyyar haɓaka muhimman ababen more rayuwa ga masana'antar kere-kere da yawon buɗe ido a Najeriya. Da take zantawa da manema labarai a fadar gwamnatin jiha bayan taron majalisar zartaswa ta tarayya a ranar Litinin, Musawa ta bayyana cewa amincewar ta biyo bayan yarjejeniyar al'umma da hukumomi masu zaman kansu.